A labarin da muke samu, Honorable Yusuf Adamu ya bayyana jawabi dangane da matakin da za a ɗauka game da case ɗin Husaina Ilyas dangane da abin da ya shafi mijinta. Ya yi wani rubutu da Turanci a shafinsa inda ya bayyana cewa sun samu rahoto dangane da wannan al'amari. Sannan sun tabbatar da cewa dukkanin wanda yake da hannu cikin wannan al'amari, ko shakka babu zai ɗanɗana kuɗarsa, dan ba za su yarda da zalunci ba. Tuni dai aka fara bincike dangane da wannan al'amari, wanda zuwa yanzu dai bincike ya yi nisa. Kuma ana shirin ɗaukan kwakwaran mataki dangane da wannan al'amari da ya faru. Ya ce suna shirin ɗaukan wannan matakin ne bisa yadda suka ga 'yan Najeriya sun nuna ɓacin ransu da kuma damuwarsu dangane da wannan al'amari. Ya ce ko shakka babu dole a ɗauki kwakwaran mataki dangane da wannan al'amari, ba don kuma sai don tabbatar da adalci. A inda ya bayyana tun daga lokacin da aka yi wannan hukunci zuwa yanzu ya kwashe shekara wajen 6. Za kuma a tabbatar da an yi adalci dangane da wannan al'amari da ƙorafe-ƙorafen da aka yi dangane da wannan soja da aka yanke masa hukunci bisa rashin adalci. Sannan bayan haka, labarin da muke ƙara samu shine shi wannan mutumin da ya hira da Husaina Ilyas ya ƙara tabbatar da jawabai da ya kamata mutane su sani dangane da al'amarin nata, a inda ya gargaɗi mutane dangane da abin da ya shafi nema mata taimako. A inda ya bayyana cewa halin yanzu ba wani al'amarin taimako bane a gabansu, domin babu wani abin da ya gagare su dangane da taimaka mata. Al'amarin da aka sa a gaba ko ya kamata mu haɗu gaba ɗaya mu sa a gaba shine mu tabbatar da mun kwato wannan baiwa Allah haƙƙinta ta hanyar fito da mijinta ya shaƙi iskan 'yanci. A tabbatar da kuma an hukunta waɗanda suke da hannu dangane da wannan al'amari. Ya bayyana haka ne a safiyar yau bayan ya ga labaran da ake yadawa na nema mata taimako. Don haka bari mu ba ku dama ku saurari cikakken jawabin nasa, wanda ya tabbatar da cewa ya kamata mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ganin mun samu mata 'yanci.
'Yan uwanmu, musamman mutanen Arewa, mana godiya ƙwarai matuƙa irin kulawar da kuka nuna akan abin da ya samu wannan baiwa Allah Husaina Abbas, wanda wasu ma suka ce shekara 6 da aka kulle shi a Kuje Prison ne, ba a Kuje Prison ba ne, a guard room ne na sojoji a nan Abacha Barracks. A nan ya yi shekara 6 a kulle har ya samu taɓin hankali, kuma aka ƙi kai shi asibiti sai da ta daddage, sannan aka kai shi asibiti ya samu sauƙi, aka dawo da shi. Sai ka sake maida shi aka garkame shi, babu kulawa, babu magani. Matai ita ke ƙoƙarin ta siyo magani da sauransu. Duk jarinta da komai nata ya ƙare, tana ta ƙoƙari. Daga nan dai Allah ya sa wani ya sa baki, aka sake maida shi asibiti ya samu lafiya, aka sake dawo da shi. Har su hukumar Navy, wato sojojin ruwa, suka tausaya, aka fara sa shi a duty, a kai shi nan ya yi aiki. An kai shi gurare uku yana aiki, har a bakin gate nan ya yi aiki. Wata rana, a labarin da muka samu, a rahoton da muka samu, aka ce shi wannan MS wane ne? MS, eh? MS Adamu, yaran shi suka hango shi Abbas a bakin gate inda yake aiki, suka faɗa mishi cewa ga Abbas nan ya ci gaba da aiki. A yanda rahoto ya zo mana, shi MS Adamu ya ce ya za a yi a bashi yana aiki? Aka sake zuwa aka kama shi, aka garkame shi, aka kulle shi. Shine har rana mai kama ta yau. To, muna godiya ƙwarai matuƙa. Amma wasu ku da suke cewa za a yi mata gidauniya a tara mata kuɗi, mu fa ba magana gidauniya ya kawo ta nan ba. Ta zo ne a bi mata haƙƙinta, mijinta a bi mishi haƙƙin shi, a sako shi ya samu lafiya. Mutum yake ɗan adam, ba kowa ya kashe ba. Muna ganin waɗanda suka kashe mutane ma suna yawo, ba kuɗin gwamnati ya sata ba. Muna ganin waɗanda suka saci kuɗin gwamnati suna yawo, har ana ba su sarauta. Don Allah, Ku da kuke da kyakkyawan niyya da kuka kawo wannan shawarar a yi mata gidauniya, a tara mata kuɗi, Allah ya saka muku da alkhairi. Amma mu lokacin da za a tara mata kuɗi ma bai taso ba. Yanzu abin da muka daddage a kai shine, excuse me, yadda mijinta zai fito. Za a bi mata haƙƙinta, a bi ma mijinta haƙƙin shi. In ma daga baya akwai kuɗin da za a tara mata na jari, kuɗin nan ba zai wuce miliyan 2, miliyan 3 ba. Ko abu ne wanda bai ci in cire daga aljihuna in tallafa mata da shi ba, in tallafa mata da shi ba. Saboda haka don Allah, ko kuma azzalumai waɗanda kuke jiran irin wannan abin ya taso domin a ƙirƙiro yadda za a zalunci mutane a abin nan, don Allah a gyara. Don Allah a gyara. Mu ji tsoron Allah, mu kiyaye. Babu wani maganan tara kuɗi. Akwai mutanen kirki ma da suka kira ni maganan tara kuɗin nan, don abin ya sosa masa rai cewa ya kamaci a ce tunda ba ta da gata ta ɓangaren danginta, nan ɓangaren dangin miji babu gata, a tallafa mata, a ɗan tara mata kuɗi da sauransu. Na ce ba yanzu ba. Ba kuɗin ne a gabanmu ba yanzu, fitowan shi da samun lafiyan shi ne. In lokacin ya kai, in ma har ba ni da kuɗi, to ma san yadda aka yi. Kuma ita da kanta za ta zo nan ta faɗi account number ta da bakinta, kuna gani, kuna ji, kuna gani. To wannan kenan, sai a yi haƙuri in Hausa tawa ba ta yi abin nan, in an tsinci kwata a Hausa tawa, to sai a yi haƙuri don Allah.
Bayan haka, hedikwatar tsaro ta Najeriya baki ɗaya ta yi ƙarin jawabi da ƙarin haske dangane da irin matakin da suke shirin ɗauka dangane da Husaina Ilyas. Sun bayyana cewa za mu tabbatar da an yi bincike sannan an yi adalci kan wannan batu. Hedikwatar tsaron Najeriya ta ce ta ga wani bidiyo da ake yawo da shi na zargin wani sojan ruwa mai suna Seaman Abbas Haruna tsawon shekara 6. Hedikwatar rundunar tsaron ta Najeriya, a wata sanarwa mai sa hannun kakakinta, wato Brigadier Janar Tukur Gusau, ta nuna baiwa al'ummar Najeriya tabbacin cewa rundunar tsaron Najeriya a shirye take ta samar da adalci da daidaito bisa dokokin ƙasa. Shari'a a kotun soji, duk da dai yana ɗaukar lokaci, amma tana tabbatar da adalci kamar yadda tsarin aikin soji ya tanada. Sanarwa ta ƙara da cewa a wani martani ga wannan zargi, babban hafsan sojin ƙasar, Janar Christopher Musa, ya ba da umarnin fara binciken gaggawa domin gano hakikanin abin da ya faru, kuma za a sanar da 'yan ƙasa sakamakon binciken. Mun baiwa 'yan Najeriya tabbacin cewa rundunar tsaron Najeriya za ta tabbatar da an gudanar da binciken kan al'amarin ba tare da an bata lokaci ba, kuma za a gudanar da binciken a faifai. A makon da ya gabata ne dai mai ɗakin Seaman Abbas ta je gidan rediyo na Human Rights Radio da aka fi sani da Brekete Family a Abuja, inda ya bayyana irin halin da mai gidan nata yake ciki tsawon shekaru 6 a hannun rundunar sojin saman Najeriya. Wannan al'amari dai ya matukan gigita 'yan Najeriya, bisa yadda duk wanda ya kalli labarin sai ya zubar da hawaye, har ma da mutanen da suka ce sun jima ba su fitar da kwalla a idonsu ba, ko kuma sun daɗe a rayuwarsu ba su taɓa ganin abin tausayi irin wannan ba, kai hasali ma wasu sun ce ba ma su taɓa gani ba. Wannan ne ya sa fa al'amarin fa ya dinga shiga kafafen sada zumunta. Ko ina yaɗa bidiyon ake, ana tofa albarkacin baki dangane da wannan lamari da ya matuƙar gigita mutane. Hakan ne da fa sa gwamnati ta fara shirin ganin ta ɗauki matakin da ya dace. Sai dai abin da dai zai damu mutane shine ƙoƙarin tabbatar da an ɗauki matakin gaggawa ba tare da an ɓata lokaci kan al'amarin ba. Muna fatan hakan a koda yaushe. A wata majiyar da ya nuna ita wannan baiwa Allah Husaina Ilyas tana cikin barazanan wasu daga cikin waɗanda suke ganin cewa an tona musu asiri kan wannan lamari. Don haka yasa ake tunanin cewa ya kamata a bata kariya, sannan a tabbatar da an sa idanu dangane da al'amarin nata, domin ta fito da al'amarin da aka daɗe ba a cece kuce a kansa ba a Najeriya. Muna fatan wannan al'amari ya zamanto izina da darasi kan dukkanin wanda yake zalunci. Kuma muna fatan wannan ya zama sababi ne da zai taimaki sauran mutanen da su ma suke cikin irin wannan hali, domin ganin cewa an samar musu mafita daga wannan zalunci. Kuma hakan zai taimaka ma wasu daga cikin 'yan uwan wasu da suka san cewa ɗan uwansu ya faɗa irin wannan matsala. Zai ba su daman su ma su samu daman magana dangane da bashi kariya ko kuma fito da shi.